Biyo mu da masu suka shine suka halbo mu mu uku, mutum biyu sun rasu, sai ni ne Allah ya hitar aka kwaso ni hanjina waje dan na yi wata ban san inda nake ba. Ina takura man ko da yaushe in ina ko bacci bai bari na.
Bacci bai bari.
Baya bari na bacci, yana jiƙe ni. Kuma ko in ci abinci zai kwararrake.
Abincin bai ma tsaya
Bai tsayawa. Wahala zanne nake kwana, zanne nake amma.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan bawan Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ci al'ummar a shigo domin a taimake shi. Wannan matashi dai ɗan kimanin shekara 25 ne a duniya, wanda ya haɗu da ibtila'in 'yan bindiga a lokacin da yake gona a ƙauyen su da ke ƙaramar hukumar mulkin a Bungudu a jihar Zamfara. Wanda bayan ya haɗu da su ne sun ka halbe shi, suna tunawa sun kashe shi, sun ka gudu sun ka bar shi, wanda sai da hanji ne duka sun ka zube. Wanda al'umma sun ka zuba sun ga halin da yake ciki, an ka ɗauke shi an ka kawo shi asibiti, an ka maimai da hanji ne. Bayan an mai aiki wanda dole an ka mai aiki wanda an ka raba inda yake yin kashi ya dawo ga ciki ne. Wanda wannan leda da kuke gani, duk abin da ya ci yanzu an waye gari ma abincin da ya ci bai tsayawa, yana cin abinci zai biyo ta wannan makwarara ya hito a matsayin bayan gari. Wanda aƙalla sun je asibiti kusan an kashe kuɗi kusan aƙalla sama ga naira 400,000 an ka samu an kai wannan aikin. Wanda bayan an yi wannan aikin, yanzu kuma ana so a je a gyara abun domin ya ci gaba da rayuwa kamar kowa, saboda rashi ya sa dole babu abin da za a koma, domin za a mai aiki ne kusan naira 200,000 da wani abu. Wanda babban abin tashin hankali shine babba ga mahaifi ne ga mahaifiya ta yi. Wanda shi ma mahaifi ne rana ɗaya 'yan bindiga sun ka zo shi ma sun haka kashe shi. Wanda shi ma wannan sai da ya kwashe kusan kwana 80 bai san inda yake ba. Wanda yanzu gashi shine babba a gidansu, bai da wani ƙani babba a kusan shi a ɗauke da wannan mahaifiya tashi. Kuma ga halin da yake ciki. Wanda yana kuka sun ka isko ni ofis ina inda suna bayyana mana masihar da suke ciki. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun yi bidiyon su mun nuna muku, kukan taimake su. To wannan bawan Allah na ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda sun ka cancanci mu taimake su. Wannan bawan Allah yana cikin tashin hankali da masiha. Mun sani da dama mukan aza bidiyo mutum guda ya ɗauki nauyin wani aiki na manyan kuɗaɗe da za a mutum. To balantana wannan. Muna kira ga duk wanda ga wannan bidiyon da halin da zai taimaka ma wannan bawan Allah, kasancewar a ƙauyen suke sun kai gudun hijira a ɗaya daga cikin ƙauyukan mu da ke nan cikin garin Gusau, wato Cakal, wanda yanzu haka suna kwana ne a cikin wani kangon gida. Duk wanda yake son taimaka ma wannan bawan Allah, kai tsaye yana iya kiran wannan lamba tamu a 07085817952, ko kuma mu ce a 07085 81 79 52, ko kuma a turance a 070 85 81 79 52. Domin taimaka ma wannan bawan Allah ana iya kiran wannan lamba. Haka zalika ga wanda ke nesa yana so ya taimaka ma wannan bawan Allah ko da da naira guda ne, domin ganin cewa an ceci rayuwa ta, an ceci ta mahaifiya ta da ke cikin tashin hankali a halin yanzu. Kai tsaye zai tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin UBA, mai lambobi kamar haka: 0127300315, ko kuma mu ce a 1027 30 0315. Wannan shine asusun ajiyar da za a taimaka mana bawan Allah ko da da naira guda ne, domin ganin cewa an ceto rayuwa ta yi. Bankin UBA ne mai suna Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimaka mai. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da shi da mahaifiya ta akan irin halin masihar da suke ciki. Allah shi ba mu ikon taimaka musu.
Halliru Aliyu.
Shekarunka nawa?
Shekara ta aƙalla yanzu zuwa 25.
To ga ka a cikinka kusan kashi na hitowa ta cikin cikinka, me ya faru?
To mun je muna kaibe, shine 'yan bindiga shine suka biyo mu da masu suka shine suka halbo mu mu uku, mutum biyu sun rasu, sai ni ne Allah ya hitar aka kwaso ni hanjina waje dan na yi Wata ban san inda nake ba. Kuma yanzu aƙalla ban da abin da za mu ci, kuma mun buga, mun buga ruwa, mun buga ba mu da abin da za mu ci. Yanzu haka nan wannan aiki, wanga aiki ake man, ko abin da za mu ci ba mu da shi.
A ina mahaifinka?
Mahaifina an kashe shi.
Shi ma 'yan bindigan na kashe shi?
Shi ma 'yan bindiga na kashe shi.
To ina yannanka?
Ba ni da yanne, ni abba babba. Sai na je na nemo a ci.
To yanzu me an matsayin wurin gare ka?
Wannan abu yana takura man ko da yaushe. In ina ko bacci bai bari na.
Bacci bai barin ka?
Baya bari na bacci, yana jiƙe ni. Kuma ko in ci abinci zai kwararrake.
Abincin bai ma tsaya ke?
Bai tsayawa. Wahala, zanne nake kwana, zanne nake amma.
To wani yanzu da an ka je asibiti an ka ce za a aikin?
Yanzu abin da suka ce 200,000 suka ce banda kuɗin magani.
Za a ma aikin?
Za a ma aiki, kuma ko jiya, yau Alhamis, tun jiya Laraba suka ce za a aiki, to mun je ba magana aiki, sun koro mu. Ba mu san inda za mu yi ba.
A yanzu ya kaka jin rayuwarka?
To yin rayuwa ta abin nake ji a taimaka man na wa'anga mutane da Allah ba.
Wane gari kake a cikin jihar Zamfara?
Banhwara.
A wace ƙaramar hukumar mulki ce?
Bungudu Local Government.
A to nan wurin inda kuke zama, me a matsayin wurin gare ku?
To wannan wuri kango ne aka ba mu, aka ce mu zauna har kamin mu samu taimakon da za a yi mamu aiki.
To da can kafin wannan abu ya same ka babu wani kasuwanci da haka yi?
To can ina zuwa, ina ɗan zuwa ina nemo, ina turin ruwa haka, ina samun abin da muka ci.
Yanzu ba magana kenan turin
Yanzu ba magana turin ruwa, ba magana abin da muke ci, sai dai an maƙwabta sun taimaka mamu.
Allah ya sa mu dace. A wani kira za ka yi ga duk wanda ya ga wannan bidiyon na a taimaka maka, a taimaka a kai ka asibiti domin ganin cewa an ma ga wannan aikin?
To ina kira da wa'anga mutane da Allah ba a taimaka mani.
Allah sa.
'Yan bindiga ne na halbe shi, hanji na yana zubike, an ka ɗauko an ka kama mu asibiti, da taimako da komi an kai mai aiki. To yanzu ko ta dubura ta an mai kai da ita waje. Shi ne yanzu ka gani ba wada za a yi, ba gaba ba yamma, ga munan ko abin da muka ci baya. Muna nan cikin wanga kango, ko ruwa aka sai mun tashi tsaye. Ban ci ba, ban sha ba, ko yanzu ma cikin da nake nan ban karya ba. Shi addalili na Mahaihi na ya daɗe da an halbe shi, shi ma tuni, shi ɗaya ne ka taimaka ta.
Ina mahaihi ne? A da wani irin taimako wannan ɗana ke kamaki?
Yana ci da ni, yana sha da ni, ya biɗo man mu ci, ya tai Kaibe an ka halbe shi.
Da ya sun 'yan bindiga sun ka halbe shi?
Yana gona an sun taho ya ruga sun ka halbe shi, hanji ne na zubike, an ka tattaro an ka kawo shi asibiti.
A kwanan ku nawa asibiti?
Yanzu misali abu watan mu 5 na biyar annan.
To ya an kai kun ka baro asibitin?
Asibiti sun sallame mu, ta dubura ta ce ga ta nan waje, ga ni nan niya.
To akwai wani aiki da sun ka ce za a mai ne?
Sun ce za a mayan mai da shiya. Sai an ba su 100,000 cikin maleji 200,000, in ka ga kuɗi 250,000.
A kenan dai kuɗi 250,000 ƙila maganuka za a sayi ko?
To haka nan suka nuhi.
To yanzu wani hali sanadiyar yanayin da wannan ɗana ke cikin ka faɗa?
To yanzu kan yana cikin halin ha'ula tun da ba gaba ba yamma kuma ban da shi, shi yasa na tai wurin ku ina biɗar tallahi a taimaka mani. Al'ummar duniya musulmi su diba su taimaka mani. Allah ya taimake ni in Bungudu.
A to wani kira zaki ga duk wanda ya ga wannan bidiyo ne ya zo ya taimaka?
Wanda ya ga Allah, Allah ya taimake ni, a taimaka mani, a samu wadda za ni yi ya rayu. Allah ya janye mai wagga wahala, yana ya riƙa ci da ni, yana kulawa da ni ya. Saboda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
To Allah sa mu dace.
Amin, amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, Tare da nishaɗantarwa.